Na ga Dakta Birnin Kudu ya yi wata magana, an samu wasu suna ta ƙoƙarin wai sai sun mai gyara. Maganar da ya ce abinda Bahaushe yake faɗa, kayan Allah nawaye, ba ka Bahaushe ke cewa da babin tauhidi da aƙida, wannan maganan kuskure ce. Abin da ya kamata a ce kayan Annabi ne nawa? Na Allah. Kun san akwai karin maganan da Bahaushe yake yi, amma ba daidai ba ne. Ita ce kwanaki Malam Nuhu Ribadu ya ɗauka sai ya faɗi ɗaya daga ciki. To wasu marasa insafi sai da suka tashi sai suka, ba Bahaushe ba ne ke cewa hannunka baya riɓewa ka yanke kayar? Wannan maganan ita ma kuskure ce. Suka je asibitin ƙashi ka gani, in hannun mutum ya samu matsala ko ƙafarsa, ba kyauta ma ake yankewa ba, sai an biya a yanke. Amma sai Bahaushe sai ce wai hannunka ba zai yi riɓe ba ka yanke kaiwa galat, kuskure. Ko Bahaushe ya ce wai idan gemun ɗan uwanka ya kama da ruwa da wuta ka shafa mana kawa, ka ga mugunta ne. Ga inda wuta ta kama kuma ka ce wai ka shafa mana ka ruwa. Idan dala gidan maƙocinka ya kama da wuta, me ya kamata kai gidanka ka zuba mai ruwa ko ka kai gudunmawa a kashe wuta? Eh, kaga aka ya gaji. Idan gemun dan uwanka ya kama da wuta, abin da ya kamata a yi a tare a kashe mai, a kashe wutar, ba wai ga inda ake buƙatar ruwa ba can kuma wai a ce wai kai nan wai nashi ya kama da wuta, wai naka a shafa maiwa ruwa. To wannan na ciki. Ko Bahaushe ya ce idan jifa ta tsallake ka ta faɗa kanwa, kaga ba dai ba musulunci ba ne. Abin da ya kamata in jifa ta tsallake kar ta faɗa kan kuwa. A babin la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi min alkhair. To wannan yana daga cikin nau'in cewa kayan Allah nawa? A'a, abin da ya kamata a ce kayan Annabi nawa yi. To da ya tashi, shi wanda yake so sai ya kara maganan, sai ya ɗauko maganan cewa Annabi yana ba da aljanna. Da labarin tambaye ku, aljanna kayan waye? Shi Annabi ai me ya ma'anan mubashir? In Allah shi yasa ya faɗa maka ya ce wa anal qasim, ni mai rabawa ne, amma waye al-mu'ti? Allah. Shi yasa ya faɗa da bakin sai ya ce Allahumma la mani'a lima a'taita. Allah, duk abin da ka hana ba wanda ya sai bayar. Ba ka abin yake ba? To wannan dalilin yasa kaga ai akwai mutanen da Annabi ya so su shirya, amma Allah ya ce masa laisa alayka hudahu walakin Allah ya hadi, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah ya hadi. To al-mubashshir wanda Allah ya ga dama ya bashi, sai a ce wa Annabi kai faɗa mai ga matsayin shi. Shine al-mubashshir din. Yana ba wa kawai a me yasa da yake faɗan adadin waɗanda za su shiga aljanna ba hisabi ba iqabi, da Wakashi ya miƙe, ai kaga cewa yi ka roƙan mun Allah ya sa ni cikin su. Ba Annabi ya ce ba kana ciki? Kenan da ya ce yana ciki, saboda shi ya san ba Annabi ba ke tsewa ke, sai ce ka roƙan mun Allah ya sa ni a ciki, sai ce kana ciki. Ma'ana Annabi ya roƙi Allah an yi me? Wani da ya miƙe ya ce a sashi, ba Annabi cewa ba Okashi ya riga ka ba? Kaga haka Annabi ya faɗa, ya ce Okashi ya riga ka. Ga ayoyi nan da yawa, inna Allah yudkhilu alladhina amanu wa amilus salihati jannatin tajri min tahtiha al-anhar, inna Allah yaf'alu ma yurid. Allah shi yake aikata abin da yake ya ga dama shi yake. To yanzu a aqida, a babin tauhidi, yanzu nan wayannan mutanen sai wani ya miƙe ce maka daga wannan magana, sai ce kuma baka san Annabi, kai maƙiyin Annabi ne. Da kai kuma da aka ce haƙƙin Allah ne baka yadda haƙƙin Allah ba, kai ma baka san Allah ne, kai ma maƙiyin Allah ne. Yana ba ta an fahimta. To wannan yana ciki. To shine sai yake faɗa cewa ban Nasiru ku za ku rage su bikan nan ta rage wannan ihu. To shine sai yake faɗa cewa wannan sai su ɗauko haƙƙin Allah Su ba annabi, kana ƙoƙarin ka rarrabe cewa manzon Allah yana da haƙƙi na biyayya, Allah kuma yana da haƙƙi na bauta, sai su cakuɗa biyu da wannan, sai su yi amfani da shi, sai su kuma ba ka san annabi, kai maƙiyin annabi. Haka suke. An fahimta yi? Saboda haka wannan karin maganan da gaske kuskure. Kayan wa annabi na Allah ne, saboda Allah yana, annabi yana cikin kayan Allah. Shi yasa sai yadda Allah ya ga dama ya yau da wa da shi. Amma ba za ka ce Allah annabi yadda ya ga dama da Allah haka yake yi ba. Ina fata an fahimta. Wannan ita ce ka'idar da ya kamata a sani, a kiyaye wannan. Wani lokacin kuma Bahaushen ya tashi karin magana sai ka ga yayi daidai. Yanzu za ka ji Bahaushe ya ce sanin gaibu sai wa? Sai lillahi. Ba ka Bahaushe ke cewa ba? To wannan kuma bayan ya yaɗa cikin mutane sanin gaibu sai lillahi, kaga daidai ne ko? To sai kuma gobe kaga ana rigima da wani, sai ka ji kuma ya ce maka bai yadda babban da Allah kuma din akwai wanda ya san wa ya san gaibu. Yayin da ake maganan gaibi mutlak, shi kuma sai ɗauko gaibi muƙayyad yana rigima akan shi. Ka fahimci sanda ake ce maka ba wanda ya san gaibi in ba Allah ba, to ana maka maganan gaibi mutlak ne. Saboda Allah wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha, a wajen sa mabuɗin gaibi suke. Kafin ya faɗi wannan, sai da Allah ya ce wa annabi, ka ce musu qul inni ala bayyinatin min rabbi wa kadzabtum bi. Ni ina da hujjar da ke nuna cewa Allah ne ya aiko ni, amma kuka ce ƙarya nake. Allah ya ce ma indi ma tasta'jiluna bi, abinda kuke cewa in an isa na aya in kawo, sai ce ba a hannuna yake ba. Kenan yana hannun wa? Yana hannun Allah. Sai ce musu inal hukmu illa lillahi, ba mai hukunci ya zartar da cewa a kawo aya in ba Allah ba. Ya qussul haqqa fa huwa khairul fasilin. Ya ce musu qul, ka sake ce musu law anna indi ma tasta'jiluna bihi, abinda fa kuke cewa a kawo da a hannuna yake, ay la qudiya al-amru bayni wa bainakum, da tuni kuna cewa a kawo an gama. Kenan hatta annabin yadda yake neman wani lokaci cewa Allah yi, ba haka Allah yake ba, sai ya ga dama. Shi yasa Allah ya ce masa wa in kana kabura alayka iraduhu, in kana ganin ya maka girma bijire wasu, fa in istata'ta, idan zaka iya, an tabtagi nafaqan fil ardi, ka nemi tsani ka hau mai sama, an tabtagi nafaqan fil ardi aw sullaman fis sama'i fa ta'tiyahum bi ayat, taqdirin sa shine faf'al, ka aikata, ko fa ma amanu, ko kai haka ba za su imani ba. In dai zaka iya, kana ganin kaza kaza, Allah sai ce to. Yasa Allah ya ce walau sha Allahu la jama'ahum ala al-huda fala takunanna min al-jahilin. To kaga nan gurin da ya ce inda a hannuna abin yake, ai la qudiyal amru baini wa bainakum, kenan abin ba a hannun annabi yake, yana hannun wa? Yana hannun Allah ne. Allah shine mai du, shine shakundum, subhanahu wata'ala, shi ke yadda ya ga dama. To da Allah ya gama nan sai ya ce to wa indahu, a wajen Allah ne kawai mafatihul gaibi, mabuɗan gaibin suke, la ya'lamuha illa hu, saboda wa ya'lamu ma fil barri wal bahr, Allah shi kadai ya san abin da ke tudu da teku. Wa ma tasqutu min waraqatin illa mi, ba wani ganye da zai faɗo a duniya, a jikin kowace bishiya, a duk inda zai faɗo a duniya fa yana sanar da shi. Wala habbatin fi zulumatil ardi, ko wata ƙwaya a cikin duhun ƙasa, wala ratbin, ko wani ɗanyen abu, wala yabisin, ko bisasshen abu, illa fi kitabin mubin, face yana cikin littafin Allah mabayyani, lauhil mahfuz. Allah yana sanar da shi, ya sa an yi mai an rubuta. Da Allah wa ke da cikakkiyar kamalar sanin abu haka bitafsilin sa? Kaga Allah subhanahu wata'ala. To shi yasa sai ya ce wa indahu mafatihul ghaibi. To bayan Bahaushe ya faɗi waccan maganar, ya ce sanin gaibu sai wa? Sai Allah. Sai ga kuma an zo ana rigima da wani, sai ce maka a ai banda Allah wannan ba ya san irin abin da Allah ya sani. Daga cikin gaibin shine shi za a kiyama, wannan ba wanda ya sani. Amma wallahi cikin yan ɗariƙun nan akwai wanda na ya ce manzon Allah ma ya san yaushe za a tashin kiyama, annabi ma ya sani. A ce mai ba haka bai ci Allah ya kashe shi kaɗin nan maƙiyin annabi eh. Shi kuma gashi ya ɗauki matsayin Allah ya bawa. A gane alaƙa tsakanin Allah da annabi fa tsakanin alaƙa ce tsakanin alkhaliqu da almakhluq. Kuma Allah ya faɗa maka ce afa man ya khaluqu kamar la ya khaluqu.
Yanzu dan Allah, wanda ke yin halitta suna iya zama a cikin matsayin su ne da wanda bai yin halitta? Kaga bai yiwa. To wannan kuma kowaye akan wannan babin ne. Shi yasa Allah ya tattara kowa a alkiyama in an zo gaban shi, ya ce in kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Duk wanda ke sama da ƙasa, idan kiyama ta zo, zai zo gaban Allah ya tsaya ne, alaƙarsa da Allah shi bawan Allah ne. Da manzon Allah in zai zo gaban Allah ya tsaya da Allah, da me zai fito ciya da shi ko gobe alkiyama? Da kasancewarsa abokin Allah ko ƙanin Allah ko wan Allah? Sai dai me? Sai dai bawa. An fahimta yi. To shi.